Shin mecece visa? Idan kana bibiyar labarai, a kullum zaka ji ana dambarwa kan visa tsakanin ƙasashen duniya, ko hana wasu shiga wata ƙasa, ko korar baƙin haure saboda rashi ko ƙarewar wa'adin visa, ko haramta vizar shiga ƙasa ga 'yan wata ƙasar ɗungurungum. Me yasa visa take da muhimmanci? Kuma menene dalilin wasu ƙasashe na ƙin bada visa ga 'yan wasu ƙasashe, ko taƙaitawa, ko sanya tsauraran sharuɗɗan bayarwa? Ga misali, zuwa watan Yulin 2025 ana ƙiƙiƙaƙa kan wa'adin visa tsakanin Najeriya da Amurka, da takaita bizar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ga 'yan Najeriya, da hana bizar Amurka ga ƙasashe 12, da matsalar hana visa saboda rashin amincewa da fasfo ɗin ƙungiyar AES ta ƙasashen Sahel a ƙasashen Turai, da sauran takaddamar visa a wasu tarin ƙasashen. Rigimar visa tana shafar duka rukunan mutane. Alal misali, ka ƙaddara cewa ka nemi bizar wata ƙasa, ka biya maƙudan kuɗaɗe tare da gabatar da tarin takardun da aka nema. Ka je interview, amma ƙememe sai aka hana ka bizar. Ka sake ƙaddara cewa an baka bizar wata ƙasar, sai ka sai tikitin jirgi, har jirgin ku ya tashi, amma kwatsam da isar ka filin jirgi a ƙasar, sai aka tsare ka aka ce an soke bizar ka. Sannan aka tasa ƙeyarka cikin wani jirgin ya mai da kai ƙasar ka. Hakan ta sha faruwa da matafiya sakamakon matsalar bizar su, ko takardun tafiya, ko saɓanin diflomasiya tsakanin gwamnatocin ƙasashensu, ko wata matsalar ta siyasar duniya. Ma'anar visa. Visa ko izinin shiga wata ƙasa wata takarda ce ko hatimi wadda ke zaman shaidar da ke buɗewa baƙi ƙofar shiga wata ƙasa guda, ko rukunin ƙasashe na ɗan lokaci, ko na tsawon lokaci, ko ma na dindindin. Visa takan zo a matsayin takarda, ko sitika, ko wani tambari na dijital da ƙasa ta aminta da shi a matsayin lasisin ƙetare iyakarta ko zama a cikinta. Harkar visa wani batu ne da ya jiɓinci harkar diflomasiyya da tsaron ƙasa da tattalin arziki da siyasar zirga-zirga tsakanin sassan duniya. Yayin da wasu ƙasashen ke da alfarmar 'yan ƙasarsu su iya shiga wata ƙasar ba da visa ba ko tsarin yanka musu visa da zarar sun dira wata ƙasar. Wasu akan gindaya musu tsauraran sharuɗɗa, sannan wasu kuma ba ma a ba su vizar kwata-kwata. Wata vizar takan zo da takaitaccen wa'adi na 'yan kwanaki, wata kuma watanni, wata kuma har shekaru, kai wata tana aiki dindindin. Bugu da ƙari, wata vizar ta dogara da zamani, kamar vizar aikin hajji ko ta bikin wasanni ko wani shagali. Tarihin samuwar visa. A tarihi, tsarin visa ya fara daga tsohon tsarin da ake bawa fatake takarda ko hatimin da ke ba su damar wucewa ta yankunan wata ƙasa cikin aminci. A ƙarnonin da suka gabata a Turai, sarakunan ƙasashe kan bayar da takardar halayya ta gari ko wasiƙar ƙetarawa da ke bayar da damar wucewa ta cikin ƙasa mai haɗari ko da ana tsaka da yaƙi. Daga wajejen shekarar 1920, wasu ƙasashe da dauloli sun fara tilasta tsarin fasfo da bizar shiga, wadda ke baiwa matafiya lasisin shiga ƙasa, da bizar fita, wadda ke baiwa 'yan ƙasa damar fita waje. Daga nan ne sai sauran ƙasashe suka biyo sahu wajen bin killataccen tsarin shige da fice na visa, maimakon barin ƙofa sakakai, sakamakon yawaitar tafiye-tafiye tsakanin ƙasashen duniya da rungumar tsarin daga cibiyoyin ƙasa da ƙasa. Bayan Yaƙin Duniya na Ɗaya, an tsaurara tsaron iyakoki da tsarin fasfo da visa don shaida mutane. Sannan bayan Yaƙin Duniya na Biyu, ƙasashe sun faɗaɗa dokar yin visa don kula da shige da fice da ƙarfafa tsaron ƙasa da ma hana kwararar baƙin haure. Siyasar hanawa ko janye buƙatar visa. Harkar visa batu ne da ke nuna gwaɓi ko tsamin ƙawance ko 'yan uwantaka tsakanin ƙasashe, ko ƙarfafa haɗin kan yanki, ko yauƙaƙa cinikayyar tattalin arziki. Ƙasashe kan janye buƙatar visa ga junansu tsakanin yanki guda ko rukunin ƙasashe. Misali shine janye visa tsakanin ƙasashen ECOWAS a yammacin Afirka. Sannan akwai vizar Schengen, wadda ta janye shingen iyakoki tsakanin wasu ƙasashen yammacin Turai, wadda ta fara daga yarjejeniyar Schengen ta 1985 tsakanin ƙasashe biyar cikin mambobi 10 na tsohuwar ƙungiyar tattalin arzikin Turai, wato EEC. Bayan ƙungiyar ta koma Tarayyar Turai a shekarar 1999, a yanzu tana da ƙasashe mambobi 27, inda ƙasashe 25 daga cikinsu suke kan tsarin vizar Schengen. A ɗaya ɓangaren, visa kan janyo tankiya da ƙiƙiƙaƙa tsakanin ƙasashen har ta kai su ga yin ramuwar gayya, kamar yadda aka ga Amurka ta yi wa Najeriya a baya-bayan nan. Matsalar hana visa kan shafi 'yan wasannin motsa jiki da 'yan kasuwa da ɗalibai da mahajjata da 'yan yawon buɗe ido da 'yan cirani, kai har ma ma'auratan da ke da bambancin ƙasashe ko 'ya'yan da suke da fasfo ɗin ƙasashe mabambanta. Dalilan hana visa. Manyan dalilan hana visa sun haɗa da rage yawan kwararar baƙi da kula da shige da fice da rigimar diflomasiyya da ƙyamar ɓata garin matafiya da tsananin kishin ƙasa da ƙyamar baƙi da wariyar launin fata da takunkumin tattalin arziki da saɓani kan iyakoki da tattalin ma'adanai da saɓanin aƙida da ƙabilanci da gogayyar tattalin arziki da rikicin 'yan siyasa da tsaron ƙasa da sauransu. Ƙasashen da ake yawan hana wa 'ya'yansu visa su ne waɗanda ke da raunin arziki da faɗa aji a duniya da ƙasashen da ba su da hulɗa ko ofishin diflomasiyya mai aiki. Sai masu matsalolin tsaro ko na kiyaye bayanai da 'yan ƙasar da ake zargi da laifukan zarce wa'adin visa da aikata muggan laifuka irin su karuwanci da safarar miyagun ƙwayoyi ko makamai da fataucin yara ko ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba. Akwai kuma dalilan take haƙƙin ɗan adam da ƙazantar ayyukan rashawa da laifukan siyasa kamar juyin mulki ko rusa dimokuraɗiyya. Sai batun yawaitar baƙi 'yan ƙasa guda da kan yi kama da mamaya ko barazanar sauya rinjayen wani jinsi ko launin fata a ƙasar. Amma fa a zahiri wasu daga dalilan nan kan yi sanadiyar ba da biza, kamar bizar da ake bayarwa ga masu gudun hijira da masu neman mafakar siyasa ko masu gujewa tsangwamar siyasa ko kuma don ƙara yawan 'yan wata ƙasa ko wata ƙabila a cikin wata ƙasa. Bugu da ƙari, akan ba da visa ga attajirai masu zuba jari da masu fikira ta musamman da masu kaifin basira a fasaha ko wasanni don ribatar damarmakin gina fasaha da tattalin arziki na ƙasar da ke buƙatar su.